Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda dakarun sojojin ƙasar ta Nijar suka dai zazzagawa 'yan tada kayan baya ruwan bama-bamai, tare kuma da kama wasu daga ciki da kuma jikata wasu daga cikin 'yan tada kayan bayan. A kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda a duk a cikin ƙasar ta Nijar a yankin Yamai, inda dai jami'an tsaron 'yan sanda suka samu nasarar masu kwacen babura da kuma masu raba magunguna na ƙwaya na shaye-shaye ga al'umma. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda wani mummunan aika ya faru a can ƙasar ta Mali. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tawa mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Dai cikakkun rahotannin. Zakwakuran sojojin ƙasar ta Nijar mazajen daga dai sun samu gagarumin nasara gurin kashe wasu tarin 'yan tada kayan baya, musamman ma dai irin yadda rundunar Operation Niya suka kai wani gagarumin samame, inda dai suka samu nasarar tarwatsa wasu gungun masu kirarin jihadi a nan na yankin Tilaberi. Haka kuma zalika dai su ma dai rundunar Almahawa su ma dai sun gagarumin ƙoƙarin samun gagarumin nasara wurin kashe wasu ɓata gari tare kuma da ƙona babura na 'yan tada kayan baya. Haka kuma zalika dai zakakuran sojoji da suke aiki akan iyakokin ƙasar ta Nijar da Najeriya, wato sojojin Operation Farautar Bushiya, su ma dai sun samu gagarumin nasara wurin da ya kashe wasu tarin 'yan tada kayan baya waɗanda ake kyautata zaton cewa 'yan tada kayan baya ne na ƙungiyar Boko Haramun, wanda dai suka ji ba suna addabar ƙasar ta Najeriya. A kuma zalika dai jami'an tsaron sun ƙara samun wani nasara gurin kashe wasu 'yan bindiga da su ma suka jima suna addabar yankin ƙasar ta Nijar da Najeriya. Sai dai kuma duk da irin wayannan gagarumin nasarori da aka samu, sojojin Nijar sun ce an kashe fararen hula akalla sama da mutum 15 a hararen da 'yan ta'addan suka kai a yammacin ƙasar. Mehana na daga cikin yankuna shida da aka kai hari a yankin Tilaberi na jamhuriyar Nijar mai iyaka da Mali da kuma Burkina Faso, kuma ya zama maɓoyar mayaka masu kirarin jihadi da ke da alaƙa da ƙungiyar nan ta Alƙa'ida. An kashe fararen hula 15 tare da jikata wasu da dama a wasu hararen ta'addanci da aka kai a ƙauyukan yammacin Nijar da ke kusa da iyakar Burkina Faso a farkon makon nan, in ji sanarwar da rundunar sojin ƙasar ta fitar a yammacin jiya a ranar Laraba. A yankin Mehana, 'yan ta'adda sun kai mummunan har-hare da dama kan fararen hula da ba su da kariya, inda aka samu mummunar asara kamar yadda sanarwar ta fitar, inda aka ce an kashe mutum 14 a wata rana da ba a tantance ba, lamarin da ya biyo bayan mutuwar akalla wani fararen hula guda a ranar Talata duk a cikin yanki ɗaya. Mehana na daga cikin yankuna shida da aka hari a yankin Tilaberi na jamhuriyar Nijar mai iyaka da Mali da kuma Burkina Faso, kuma ya zama maɓoyar mayaka masu kirarin jihadi da ke da alaƙa da ƙungiyar ta Al-Qaida. Ƙungiyar 'yan ta'adda na yawan kai wa fararen hula hari a Mehana, lamarin da ke raba mutane da dama da muhallansu. Har ila yau a yankin Tilaberi a ranar Talata wani farar hula ɗaya ya mutu, wasu uku kuma suka jikkata a wani ƙazamin rikici da ya ɓarke tsakanin sashen binciken sojoji da 'yan ta'adda a kusa da garin Chatumani. Jami'an tsaro sun ɗauki matakin da ya dace inda suka kashe 'yan ta'adda da dama. Ƙasar Nijar yana ƙarƙashin jagorancin shugabannin soji ne da suka ƙwace mulki a watan Yuli, inda suka ce sun yi hakan ne saboda yadda matsalar tsaro ke ci gaba da addabar yankin da kuma irin yadda 'yan tada ƙayan baya ke ci gaba da aikata munanan laifuka da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Ha kuma zalika dai a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, a gungu na farko an kama gungu biyu na masu aikata laifi a Nijar. A gungu na farko akwai mace wadda ake amfani da ita wurin jawo hankalin maza, sannan akwai mutum shida waɗanda ake zargin barayi ne, sai kuma mutum ɗaya da ya shahara wurin dillancin miyagun ƙwayoyi. Rundunar 'yan sandan jamhuriyar Nijar ta yi nasarar kama gungun masu aikata laifi har biyu a gundumar Sautu da ke jihar Yamai. Rundunar 'yan sandan reshen Kubiya ta bayyana cewa mutum tara ne suka shiga hannunta daga cikin gungu biyu na waɗanda ake zargi masu aikata laifi tare da wata mace ɗaya. Gidan jaridar Actualite ta ruwaito cewa rundunar ta kai samame wani kango bayan ta samu bayanai kan cewa akwai wasu masu aikata laifuka da ke zaune a wurin. Haka kuma cikin rukuni na farko da aka kafe Bincike ya nuna cewa kusan duka mutanen da aka kama an taɓa yanke musu hukunci kan laifuka da suka shafi ko dai sata ko kuma ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. 'Yan sanda sun kuma tabbatar da cewa jagoran gungun ya amsa laifin cewa suna ƙwacen waya da kuma afkawa gidajen jama'a cikin dare domin sata. Kamar yadda ya bayyana, mutum shida a cikin gungun ɓarayi ne, ɗaya kuma wanda ake kiransa da Tupac ya shahara wurin dillancin miyagun ƙwayoyi. Ita kuma macen da aka kama budurwar ɗaya daga cikinsu ce wadda ake amfani da ita a matsayin tarko domin jawo hankalin maza. 'Yan sanda kuma sun bayyana cewa wannan gungun na kai hare-hare yankunan da suka haɗa da Kubiya da Sonoci da Binkoba da Santra Ere. Waɗanda ake zargin sun kuma bayyana cewa idan sun yi sata suna sayar da kayayyakin da suka hada da wayoyi a farashi mara daraja ga wani mai sana'ar walda a gundumar Bani Kubaye wanda ake wa lakabi da The Boss, wanda shine oga a gare su. Gungu na biyu na masu laifi kuwa ya ƙunshi mutum uku. Shi wannan gungun na biyun ya shahara ne wurin fashi da makami a wurin taro ta hanyar amfani da wuƙa, kuma shi ma gungun The Boy shine ke jagorantar shi. Sukan yi zagaye ne da dare a birnin Yamai kan babur, inda suke amfani da wuƙa domin ƙwace baburan mutane. Bayan sun ƙwace, sukan kai babur ɗin zuwa wurin ɗaya daga cikinsu domin yi masa kwaskwarima kafin su sayar da shi. 'Yan sanda sun bayyana cewa sun gudanar da bincike matuƙa bayan kamen gungun, kuma sun gano abubuwa tattare da su da suka haɗa da babur ƙirar kase da kuma wuƙaƙe da tarin wasu muggan gungun kayan laifi waɗanda dai ake aiwatar da kayan laifi da su a nan yankin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wanda kuma hukumomin Nijar ɗin dai suka bayyana kan cewa tabbas ya zama dole domin a tashi tsaye domin ci gaba da ƙara tabbatar da ingancin tsaro a yankin. Ha kuma zalika dai Firaministan Senegal Sonko ya kai ziyarar bazata zuwa ƙasar ta Mali. Firaministan Senegal Ousmane Sonko ya kai ziyarar aiki ta bazata zuwa Mali, wadda a baya-bayan nan ta shiga kawancen soji na ƙasashen Sahel na Nijar da Burkina Faso da ke ƙarƙashin mulkin soji. Firaministan Senegal ya kai ziyara Mali, ɗaya daga cikin ƙungiyar ƙawancen ƙasashen Sahel, ƙungiyar da aka kafa a watan Yunin shekara ta 2023 a matsayin kishiya ga ƙungiyar ci gaban tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS da Mali take memba. Wannan ce ziyara ta farko da Sonko ya kai wata ƙasa tun bayan fara mulki, kamar yadda kafar yaɗa labarai ta Mali ta ruwaito, kuma su makusanta gwamnatin Senegal suka tabbatar. Bayan ganawa ta 'yan uwantaka da gaskiyar zance tare da shugaban mulkin sojin Mali Assimi Goita, Sonko ya ce Senegal da Mali na da haɗin kai idan aka zo batutuwan da suke buƙatar mu ci gaba da haɗin kai dukkan matakai, inji tashar yaɗa shirye-shirye ta Mali RTM. A rawaito cewa Sonko na cewa zan bar nan da yaƙini cewa muna da fahimta iri guda kan yadda ya kamata dangantakarmu ta kasance. Ziyarar Firaministan na Senegal zuwa Mali ta biyo bayan halartar rantsar da shugaban ƙasar Rwanda Paul Kagame. Sonko ya samu tarba ta musamman daga Firaministan Mali Choguel Kokalla Maiga. Ziyarar na zuwa ne bayan da a watan Mayu shugaba Basiru Diomaye Faye ya ziyarci Mali, inda ya ce yana son dawo da ƙasar ƙawancen ECOWAS. A rawaito Sonko na tabbatarwa da Bamako cewa babu wani da zai yi amfani da Senegal wajen tayarwa da Mali hankali ko ya saka wa ƙasar takunkumi. Ya kuma soki takunkumar da sauran ƙasashe, ciki har da ƙasarsa, suka saka wa Mali a lokacin shugaba Macky Sall. ECOWAS ma ta saka wa Mali takunkumai bayan juyin mulki da ya ɗora Goita akan mulki a shekara ta 2020, amma ta janye shi bayan shekaru 2. Ya ce dole ne manufar duk wani mai kishin Afirka ta zama haɗe kan 'yan Afirka ba tare da duba bambance-bambance da suke da shi ba, kamar yadda Sonkon ya bayyana. A watan Janairu, Mali da Nijar da Burkina Faso sun sanar da ɓallewa daga ECOWAS, suna masu zargin ƙungiyar da 'yar amshin shatar Faransa kuma ba ta yin yadda ya kamata wajen yaƙar masu tayar da ƙayar baya, babban matsalar da ke addabar yankin na Sahel. Senegal na da iyaka kusan kilomita 500 da Mali, kuma suna da manyan dangantakar tattalin arziki da al'adu da ɓangaren arewaci. Sakamakon haka ne na tsawon lokaci Dakar ke nuna damuwa game da halin tsaro a Mali da ma yankin na Sahel, tana tsoron yaɗuwarsa a ƙasar ta Senegal.